Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Kuma labaran mu na yammacin wannan rana wanda za mu yi sharhi ne dangane da batutuwa guda biyu da suka ja hankali, wato batun da wata kotu ta ci tarar wato tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dala miliyan 355. Kotun dai da ke zaune a birnin New York ta Amurka ta ci tarar wato tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ne wato dalar Amurka 355, wato tare da sanya masa takunkumin harkokin kasuwancinsa. Wannan dai za a iya cewa ne a da dama wato mutane na ci gaba da bayyana ra'ayinsu. Manyan jaridun ƙasar Amurka da ma wato na faɗin wato a Turai wato suna tafka muhawara dangane da wannan tara da aka ce attajiran. A jami'a dai wato za a iya cewa Juma'a da ta gabata dai ne wani alkali wato a New York din wato ya zartar da wannan hukunci wa cewa dole ne wato Donald Trump din wato ma'ana ya biya tarar dala miliyan 350 da kuma wato 900,000 wato da ma wani abu. Wato bayanai dai sun ce hakan wato yana nufin wato za a iya cewa wani koma baya ne wato ga tsohon shugaban na Amurka, wanda wannan shari'a ke barazana ga harkarsa ta gine-gine, sannan kuma da ƙoƙarinsa na ƙara wato tsayawa takarar shugabancin ƙasar Amurka dai. Bayan tarar dai an kuma wato dakatar da shi wato daga duk wata harka da kasuwanci a New York wato na tsawon shekaru 3. Alƙalin dai wato Ed Gronin, wanda wato ya kuma haramtawa Donald Trump ɗin zama wato jami'i daraktan kowane wato irin kamfani wato a New York ɗin, sakamakon irin wannan wato tuhuma da ake masa ya saka aka masa hakan. Sannan kuma a ƙarar da wato wani Attorney General ɗin wato a New York ɗin wato Letitia James wato ta tabbatar an tuhumi kamfanonin Trump wato da iyalansa da laifin sharara ƙarya, ma'ana wajen bayyana dukiyarsu a birnin misali wato da ƙarin dala kusan biliyan 3.6, wanda ake tunanin cewa zuƙe ta malla ne, ƙari ne da kuma aka yi wato a tsawon shekaru 10, saboda wato ya yaudari bankuna da su da irin wannan ƙaryayyakin, ma'ana na bayyana kaddararsa. A dai Amurka dole tsari ne da ke nuni da cewa dole sai ka bayyana kaddarorinka, adadin abin da kake da shi, ba wai irin ƙasashe ne namu na Afirka ba, ballantana wato mutum ya zo ya wani coge ko ya ce zai ba da cin hanci a yi rufa-rufa. To a kowane lokaci za a ci gaba da bincikar wannan kundin naka domin gano abubuwan da ka yi. Wannan kenan. Sai kuma a ɓangaren Najeriya, wanda za a iya cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban na Najeriya, ya ba da umarnin cewa a binciki masu ɓoye kayan abinci kamar yadda gwamnatin jihar Kano ke yi. Sannan kuma ya ba da umarni na musamman zuwa ga Attorney General wato ko kuma shugaban 'yan sanda dai gaba ɗaya na Najeriya, wanda zai iya bincikar kowane sto da ake zargin cewa ana ɓoye irin waɗannan kayayyakin masarufi domin gallaza ma al'umma, duba da halin da Najeriya ke ciki a yanzu haka to na ƙarancin wato kayan abinci da kuma faɗawa wato halin ha'ula'i, wanda hakan yakan ja ma gwamnatin baƙin jini ƙwarai da gaske. Wannan kenan daga cikin abubuwan da muka tsakuro muku na yammacin wannan rana.